Wai wani ne yake tambaya ta, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta karɓi huɗu, inda Inter Miami ta ɗan wasa da Messi ta karɓi huɗu ita ma. To wai me bambancin Madrid da kuma Inter Miami? So ni kaina gaskiya kaina ya ɗaure, na rasa amsar da zan bashi. Shin PSG, sorry, Madrid da Inter Miami ta ɗan wasa Lionel Messi da suke buga a Amurka da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wanda suke buga a Spain La Liga, shin menene bambancin su? Saboda dukkan su huɗu suka karɓa a hannun PSG. Ya dace a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta bambanta, ta nuna cewa yes, akwai bambanci, ta hanyar wataƙila zira ƙwallo ko da biyu ne ta goge wannan zero ɗin. Amma yadda PSG suka gaza goge wannan zero ɗin, haka su ma Madrid suka gaza goge wannan zero ɗin. Sannan an yi outplaying ɗinsu ta kowane fugo, har gwara ma yanzu mutane ma yanzu da ne ƙara duba stat, sai na ga ashe PSG sun ma Inter Miami sun ma fi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ƙoƙari. Seriously, sun fi su ƙoƙari, saboda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami a second half ta ɗan yi hare-haren da ya kamata a ci ya ci ne, ko kuma ya dace a ce sun ci, sun yi on target aƙalla kusan biyu ko uku. Madrid fa shiru ne, zero. Kai jama'a, ni da tambaya ta anan shine, menene bambancin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid? Idan ka sani, ba zagi na ce kai kai ba, in ka sani ka bayyana min a comment section menene bambanci da ke tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da kuma Inter Miami, tunda dukkan su huɗu huɗu suka karɓa hannun PSG. To Allah, in ka san me bambancin, mu haɗe a comment section.